Daga cikin alamun da zaka gane ko zaki gane masoyinki ya kai kololuwa wajen sanki, wato soyayyarki ta soyu ta soyu a cikin zuciyarsa, shine yawan zargi da rashin haƙuri akan abin da bai kai ya kawo ba. Nan da nan zai ɓata ya ce ai dama ba san shi kike yi ba. Duk kalmar da za ta fito a bakinki sai ya bibiye ta ɗaya bayan ɗaya mata fassara, yana fassara miki magana bayan da kike nufi ba. Idan kika ce masa akwai wani classmate ɗinmu, kai, yana da basira sosai, sai ya ce ai basirar da kika ce yana da shi ɗin nan, ai son shi kike yi. Duk shigenki da ficenki sai ya bibiye shi ya binciko komai, wuraren da kike zuwa ne, nambobin maza da ke cikin wayarki ne, da dai sauran abubuwa. In ya ji sunan namiji a bakinki ko ya gani a cikin wayarki, hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba sai ya binciko ya gano wane ne. To irin wannan mutumi ko irin wannan mata, kada ku yi wasa da su, domin masoya ne na gaskiya. Sai dai bambanci tsakanin mai irin wannan hali wanda yake so na gaskiya da kuma wanda ba son gaskiya yake ba shine, in son gaskiya ne za ka ga za a ke samun saɓani da wuri, amma kuma za a ke shiryawa da wuri. In kuma na ƙarya ne, za ka ga cewa za a ke samun irin waɗannan saɓani, amma kuma ba za a ke shiryawa da wuri ba. Idan son gaskiya ne, bayan an shirya sai ka ga cewa soyayyar ma ta fi armashi kuma ta fi daɗi. To ai dama haka ɗabi'ar duniyar ma take gaba ɗayanta. Idan abu ya ƙarfi ya isa ƙololuwa, sai ka ga ya dawo yana baka matsala. Baka ga idan ruwa yayi sanyi yayi sanyi har ya zama kankara, idan ka riƙe shi a hannu sai ke kona ka ba? Baka ga idan ka yi dariya ka yi dariya sai ka fara yin hawaye ba? Haka farin ciki idan ya yawa shi ma har kisa yake yi. Haka damuwa ita ma idan ta yi yawa har kisa take yi. Shi yasa Ibnu Hazm yake cewa ni na ga mutum mai tsananin haƙuri amma yana kasa haƙuri da masoyiyarsa akan abu kaɗan. Sa'annan ya ce na ga mutum mai tsananin juriya amma yakan kasa jure abu kaɗan dangane da masoyiyarsa. Saboda haka masoya sai a fahimci wannan, ake ma masoya uzuri akan ɗabi'unsu da aka rasa gane musu. Domin wata za ta ce kana so na kuma amma ka gagara haƙuri da ni, matsalar yau daban na gobe daban. To ki kwantar da hankalinki, wani rashin haƙurin soyayyar ki yake nunawa. Allah ya sa mu dace, ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.